A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku a cikin shirin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda mukan ɗauko muku a shiyar Dambuwa gidan yamma. Tafsirin da NR Malam Rabi'u Yusuf Mode Dambuwa kan fassa. Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa, shugaban kamfanin iPhone Hospital da ke Albarka Modern Market Sokoto, ya ɗauki nauyin a kawo muku wannan shirin a matsayin tasa gudunmuwa ga yada addinin Allah. Da fata Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da mafificin alkhairinsa. Nuhu Abubakar Dambuwa a tashar Amhar TV nake cewa Allah gafarta malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Za mu ci gaba da gabatar da karatu Alƙur'ani tare da sanin ma'anoninsa a cikin wannan masallaci na wannan dattijo Muhammad Nagogo, Allah ya ji kansu da shi da iyayenmu baki ɗaya, wanda ke cikin Dambuwa ta yamma. Mun tsaya a cikin Suratul Mu'minun ta aya ta 34, insha Allah za mu tashi aya ta 35.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala in aqatum basharan mithlukum, idan kun kai ma mutum irin ku da'a, innakum idhal la khasirun. Aiko a wannan lokacin ku kun yi hasara. Aya idukum, yanzu zai kama muku alƙawali, annakum, cewa ku, idza mittum, idan kuka mutu, wa kuntum turaba, kuka kasance turɗaya, wa izaman, da ƙasusuwa, annakum mukhrajun, cewa ku za a tayar da ku, annakum mukhrajun, cewa za a tayar da ku. To wannan kamar bayanin da ya gabata jiya, bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, shi ma ya kira mutanensa cewa ku bauta ma Allah domin ba shi kaɗai, domin ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Sai aka samu manyan-manyan mashawarta masu faɗa a ji a garin, wayanda su ne sarakuna da masu mukamai da masu madafan iko, suka riƙa cewa, suna ce sauran mutanensu, wannan wa mutum ne irinku, ya ƙirƙiro ƙarya ne ya jingina ta ga Allah, sannan kuma ya kasance yana ci daga irin abin da kuka ci, yana sha daga irin abin da kuka sha, saboda kada ku mishi da'a. Sai suka ce, wala in ata'tum basharan mithlukum, idan kun kai ma mutum irin ku da'a, ai kun yi hasara, innakum idan la khasirun. Ba san cewa kuma lalle tabbas mutum ne, amma ya sha bamban da su, mutum ne irin su ga siffa, amma ga halaye Da imani ya sha bamban da su. Saboda haka mutum ne amma ba irinsu ba. Suna cewa aya idukum, yanzu zai rinƙa muku alƙawali cewa wai ku idza mittum, idan kuka mutu, wa kuntum turaba, kuka zamo turdawa, izaman, da ƙasusuwa, annakum mukhrajun, cewa ku za a tayar da ku. Kun ga wannan aƙida ce ta waɗanda ba su yadda da cewa in an mutu za a tashi ba, ba su yadda da wannan ba. Sai sun ka ce haihata haihata lima tu'adun.
هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين.
Sai sun ka ce haihata haihata, ya nisanta ya nisanta, ma'ana hauhau, lima tu'aduna, ga abin da yake muku alƙawari da shi. Ce hauhau, kakku yadda, kakku yadda, ya nisanta ya nisanta, kakku yadda ku bi abin da yake muku alƙawari da shi. In hiya illa hayatuna dunya, ai ma hiya kenan, ai ita rayuwa bata kasance ba illa hayatuna dunya, sai wagga rayuwa ta mu ce ta duniya kawai. Ma'ana wagga rayuwa ta duniya ɗaya za mu, bayan ita wa ma nahnu bi mab'uthi, mu kan ba mai tayar da mu. Saboda haka wagga rayuwa ce kawai. Kun ga kenan suna da aƙida ta cewa in an mutu ba a tashi. Wannan aƙida ce kuma ta kafirai, aƙida ce ta ganin cewa kowa ya aikata abin da yake so, ya yi zalunci, ya yi fasikanci, ya yi fajarci, ya aikata kowace irin ɓanna da yake so, babu wata rayuwa bayan mutuwa, in an mutu ba a tashi. To wannan ta saba ma aƙida ta masu imani, saboda Allah ba a zalumi ba ne. Da a ce ko duk komi yawan ibadar da kakai, duk yadda kaka ƙoƙarin ka haddace alƙur'ani, ka fahimci ma'anonin alƙur'ani, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka yi ƙiyamun laili, ka sadar da zumunta, in an mutu aikin banza na ba a tayar da kai? Ai da ko mutane ba su wahala kansu ba. Sannan ka ce duk yadda kake zalunci, duk yadda kake zalunci da duk yadda kake zalunci da cin amanan mutane da karɓar dukiyoyin mutane da makamantansu, cewa ya an mutu ka ci bilis, to kenan ko da Allah subhanahu ta'ala bai zamo mai adalci ba, wanda wannan kuma ya koru ga Allah subhanahu wata'ala. A'a, yadda su suke tunani su yi rayuwarsu ta duniya ba haka ba ne. Idan ka mutu za a tayar da kai. Thumma tujza kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sa'annan za a saka ma kowace rayuwa da abin da ta aikata kuma ba tare da an zalunce su da komai ba. Suna yi ma 'yan uwansu alƙawali, alƙawali na banza. Shedan yana musu alƙawali, alƙawali na yaudara. Yana nuna musu ya an mutu ba a tashi, tare da shi ya san shi shedan da kai ne shi ya fara cewa ya Allah kada ka kashe ni, rabbi anzurni ila yaumi yub'asun. Ka jiwa ya ce Allah kada ka kashe ni, ka ƙyale ni har zuwa ranar da za a tayar da matattu. Shedan yana da ilimi, ya sani wa. Kuma shedan saboda ya san girman Allah ya ce rabbi fa bi izzatika, ya Allah na rantse da buwayarka. Ya san Allah ya buwaye kowa, sannan ya san akwai ranar da za a tayar da matattu. Amma yanzu kai saboda daƙiƙanci sai ka bari shedan ya yi ka gane cewa akwai ranar da za a tayar da matattu. Kenan imanin shedan ya hana ka ƙari. Saboda haka masu aƙida ganin cewa in an mutu ba a tashi, to aƙida ta ta banza, ta zalunci, ta hauka, ta gigita. Ka dubi rayuwa, ana ba mu labarin aljanna wadda ba a shiga aljanna nan sai an mutu an tayar da ku. Ana ba mu alƙur'ani na ba mu labarin tsayuwar kiyama wanda sai an mutu za a wannan tsayuwar kiyama. Ana ba mu labarin siradi wanda sai an mutu za a hawan wannan siradi. Ana ba mu labarin wuta wanda sai an mutu aka haɗuwa da wutan nan.
To me zai hana ka kai imani da Allah? Me zai hana ka ka gano cewa lalle tabbas wannan imanin da ka yi da Allah gaskiya na, ko dun wa'anga alamomin? Sai sun ka riƙa ce ma 'yan uwansu, hayhata hayhata limatu adun. Wannan kuma suna yi ma Annabi Hudu irin wannan izgilancin, bayan iri nai wayancan sun kai ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sai sun jawo ɗiyansu su ce kasu yi imani da shi. Shi ma wayannan suka ce wa faufau, ‘yan ka ce faufau ko alama ko kusa, ya nisanta, ya nisanta limatu adun, ga abin da suke muku alƙawari, ga abin da yake muku alƙawali da shi. Ai kawai na mutu wa nahaya, muna mutuwa kuma muna rayuwa. To wannan magana da sun kai ta cewa na mutu wa nahaya, muna mutuwa muna rayuwa, kaga in ka fahimci wani kaulin su sai ka ga cewa to sun yarda da kenan akwai rayuwa bayan mutuwa. Amma su abin da a tunanin su na abin da suka nuhi, na mutu, mu muna mutuwa, wa nahaya, ɗiyanmu na rayuwa, kamar yadda kakanninmu sun ka mutu mu mun ka rayu. Sai har tambaya suka yi, shin kakanninku na farko da sun ka mutu tun sadda annabawan ka muku alƙawali kun taɓa ganin wanda ya taso? Ka kenan suna da raunin imani. Kun taɓa ganin wanda ya taso? Saboda haka kawai na mutu, mu muna mutuwa, wa na haya, ana haihuwa wasu. Shine kawai su fahimta su, ba wai na mutu muna mutuwa wa na haya kuma ana sake tayar da mu, ba wannan suke magana ba. Muna dai mutuwa ana haihuwa wasu suna rayuwa, shikenan. Amma sun san da fa wayansu malamai kuma sun kai bayanin cewa sun ce na mutu muna mutuwa, kenan sun mutu tun kamin a halicce su, wani haya yanzu kuma muna nan muna rayuwa. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake cewa kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ya za ku kafirce? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan, alali kun kasance matattu, kenan tun kayan a halicce ka ƙwayoyin halittar ka ba su da rai, sai Allah subhanahu ta'ala ya halicce mu. Wasu har yanzu ga ana irin wagga magana sai abin ya ba su mamaki. Baran ba ku wani misali. Kun san kwai, kwai yana da rayuwa? Wanga kwai in ka ɗauko shi ka aje shi yana tahiya, yana da rayuwa, yana magana, yana ci abinci. To yanzu kwai ba matacce na ba. To yanzu ɗan kaza in ya hito cikin kwan kuma. To wannan shine typical misali wanda muna ganin wanga practical. To kowa kwa halitta ce warko matacce na bai da amfani. To sannan daga baya sai Allah subhanahu ta'ala ya rayar da shi. Bayan ya rayar da shi kuma mu ne mun yi imani da cewa Allah zai saki kashe mu kuma zai tayar da mu ranar tsaye kiyama. Su kuma wanda ba su yi imani ba ba su yarda da wannan ba. Saboda haka na mutu wa na haya wa ma na hannu bi mab'uthin. In huwa illa rajulun iftara ala Allah kadhiba. Wai sun ka ce in huwa ai shi bai zama kowa ba illa rajulun face sai mutum iftara ala Allah kadhiban, wanda ya kirkiro ƙarya ya jingina ta ga Allah. To yanzu kenan sun sa akwai Allah, ko ba haka ba? Tunda sun ce mutum na wanda ya kirkiro ƙarya wai yawa Allah ƙarya, kenan sun sa akwai Allah. Saboda haka kowa ya san da akwai Allah. Aqidar cewa babu Allah to bata samu karbuwa ba duniya. Kahiran Allah sun san akwai Allah. Aqidar cewa babu Allah, eh akwai masu wannan aqida irin su Charles Darwin, su ire-iren su wanda suka cewa asalin komi abin da sun ce asalin halitta daga rubabben abinci na. Ko sai yanzu in ka aje abinci, yanzu in ka samu abinci ka aje ka ruhe shi, ka bar shi nan yayi wari baka buɗe ba ya komi, sai ka gami tsutsa, ko ba haka ba? Sai sun ka ce to wannan tsutsa ita a farkon halitta. Daga wannan tsutsar ta sai aka kama samun mutation, ana samun mutation, tsutsa tana girma, an ka kama samun siffar tunkiya tana ita daga gare ta, sai siffar akuya, sai mutum shi ma balle daga nan, sai siffar biri ta hito, sai siffofi sun kai ta hitowa da shanuwa da komi.
Kun ga waɗanda kahircin nasu wawan kahirci na masu kai. So su Charles Darwin su sun yadda, sun yi imani da cewa babu Allah. Abinda suka cewa komi ne cata, komi haka ɗaya samu kai ne, haka ɗaya samu kai ne, babu wanda ya halicci kowa, haka ɗaya komi ya samu kai ne. To wannan aƙidar bata samu karɓuwa ba nan duniya. Abinda yasa na ce bata samu karɓuwa ba nan duniya, yanzu mu nan Afirka gaba ɗaya masu irin wannan tunanin kana alisa su ba su wuce mutum uku ko huɗu, amma can ƙasashen Tura kana iya samun su da yawa. Amma muna da kayanrai waɗanda kayanrai na ma sun sa akwai Allah, saboda sun sa akwai God, ko ba haka ba? Wasu kuma suna cewa mi suna abin inda duk za su roƙonka su ce su kama haɗa ka da Allah, ko ba haka ba? In ka zalunce su, su ce maka there is God, ko ba haka ba? Kenan sun sa akwai Allah. To su ma waɗanda kahiran waɗanda aka magana da su lokacin Annabi Hudu, to su ma sun ka ce in huwa illa rajulun iftara ala Allah kadhiba. Ai ba kowa na ba illa wani mutum na da ya kirkiro ƙarya ya azama Allah, ya ce Allah ya ce kaza, Allah ya ce abota musu shi kaɗai, saboda ƙarya ta yawa Allah can ga bakin su. Ai in huwa illa rajulun wa ma nahnu bi mu'minin, mu ba za mu yi imani da shi ba. Saboda ka su ba su imani da manzo, saboda abinda a tunaninsu ya za a yi wanga wanda ka cin abinci ya irin wanda suka ci, yana sha irin wanda suka sha, kuma ya to ya ce musu, kuma sun san da cikinsu ya tashi mutum na irin su, wai sun ɗaya kai a ce shi dai ya hi su, shi ya sa kawai. Saboda ka su ba su yarda da shi ba. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce mai
قال رب انصرني بما كذبون. قال عما قليل ليصبحن نادمين. فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين. فبعدا للقوم الظالمين.
Oke, kisa Annabi Salih ce, saboda ba ambaci suna annabin ba farko, amma shine waɗanda an ka halakar da mutanensa da saiha, da tsawa. A qala rabbin surni bima kazzabun. Sai Annabi Nuhu, Annabi Salih ya ce, ya Allah ka taimake ni, rabbin surni bima kazzabun, ya Allah ka taimake ni akan ƙaryata ni da sun kai. Kamar yadda Annabi Hudu ya ce, kamar yadda Annabi Nuhu ya yi musu addu'a ƙare dangi, ya ce Allah ka taimake ni akan wa'yanga, sai musu addu'a gaba ɗaya Allah halakar da su. Su ma yanzu sun husata wani annabi, za ka ga duk siyaƙin duk gudana, lehin duk iri gudana, kahircin duk gudana, halaka kuma guda za ta zo musu, sai dai nau'in halaka ta kowa daban. Shi ma sai ya addu'a ya ce Allah ka taimake ni saboda sun ƙaryata ni. Lokacin da kenan lamma ya isa nabiyum, lokacin da annabinsu ya yanke ƙauna min imanihim, daga imaninsu, wara'a israrahum, ya ga nace wasu doge wasu alal kufri akan kafirci, ya ga cewa sun doge suna ta kafirci, sai ya addu'a ya ce Allah ka taimake ni akan wa'anga mutanen kafirai saboda sanadiyar ƙaryata da sun kai. Amma qalilan, sai Allah subhanahu ta'ala sai Allah subhanahu ta'ala ya ce amma qalilan la yusbihuna nadimi, ka ƙyale su kawai, za su waye gari suna dana sani. Ba su kawai zuwa ɗan lokaci kaɗan za su waye gari suna dana sani. Sai Allah subhanahu ta'ala ya kama su, kuma duk kamun da aka yi musu mahiyanci da asuba aka yi musu, sai sun shari baccinsu, sun yi bacci mai nauyi mai daɗi. To yanzu a tashi, ko da za a tashi kawai sai su ga kansu gaba ɗaya a halaka da bala'i ya same su. Fa yusbihunna nadimin, sai sun ka waye gari suna da na sanin abin da sun ka aikata. Wato ita rayuwa ko da yaushe rayuwa akwai innan nafsa, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake cewa innan nafsa la ammaratun bisu'i, rayuwa tana umurni da aikata mummuna abu. Kuma akwai kalolin rayuwa, kalolin rayuwa zuciya da ka gani, akwai zuciya tana da rashin lafiyoyi da kuma nasarori daban-daban, kuma kowace da kishiyarta. Kamar yadda kuka gani an ce innan nafsa La'ammaratun bisu. To ita rayuwa tana umarni da aikata mummuna abu. To ita ce rayuwar da take sa da na sani. Sannan akwai nafsul lawama, zuciya ita kuma rayuwa ce, zuciya ce wadda ita kuma tana ƙoƙarin ta hana ka aikata mugun abu. Wallahi babu wani mahaluki da zai tayi a aikata wani mugun abu face sai wannan nafsul lawama Allah subhanahu ta'ala ya sa zuciyarsa wadda ka control din nafsul lawama sai ta sanar da shi cewa abinda zaka aikata mugu abu ne, bai kamata ba, ka daina. Sai nafsun ammaratun bisu ita zo ta ce kai aikata abinka, ka aikata, wata ran kana da na sani, wata ran ka aikata zuciyarka na bugawa. Baran gaya muku yanzu, duk abin da zaka aikata in na ƙwarai na kana aikata shi kai tsaye kuma kana cikin jin daɗi. Duk abin da za ka aikata idan mummuna abu ne, in abu an ka baki ki raba ki ba wa 'yan nasu, lokacin da ki tauye ma'auni ko ki hiyanta ma kanki, zuciyar nan ba ta barin ki lahiya lau, saboda ai hujja da ke. Sai zuciyar nan ta nuna miki anya na hawaye zalunci, kuma ke kina son ki gyara, sai nafsun ammaratun bisu ita zo ta ce ke da Allah ya ta iskar su, ba haka nuna ba, ai ko su haka da suka ko su sun kasa, sai ta zo ta haɗu da sharrin shedan, sai su mamaye, sai sun yi ƙarhin waccan zuciya, sun taushe ta, sun hana ta motsi, sai ta baki dama ki aikata umarninki. In wani zai fajarci, in fasikanci mutum zai yi, lokacin da ya zo zuciya ta za ta mishi haka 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 haka. Wannan nafsin lawama ta nuna mishi kakkai, Allah za ka saba ba, kakkai kakkai. Ita kuma nafsin ammaratun bisu ita ce kai da Allah ya taska ne, ai ba kai ɗaya na ba, ai ba kai ɗaya ka fara ba, ya abinka kaza kaza. To da zaran kuma nafsin, da zaran an ka taushe nafsin lawama, sai kasance nafsin ammaratun bisu'i ta zo ta aikata, kana gama aikatawa, ammaratun bisu'i da ta da tawagata ta shedan, dama ita agent ɗin shedan cikin zuciya, kawai sai ta tsere, tana jayewa, sai ka to wani hakuka yake, wallahi wani ya aikata samu Allah hakuka yake, wani ya to ya ta istighfar yana ganin kamar Allah bai yayi mishi, wani ya to ma istighfarin ma zuciyar da ita kuma ta riga ta yi tsatsa, zuciyar da ita kuma cikin zuciya akwai maradun, sannan da zuciyar da ita kuma ta kasance kaswa. Kaga duk rashin lahiyoyi na da zuciya, ba sai kaga mutum ya ce yana da congested cardiac failure, yana da left ventricle problem, yana da myocardial infarction, a'a yana da heart failure. Duk ba ma wa'yan ga zuciyoyin wa'anda za a ta asibiti a auna a ce kana da kaza ba su ba, wa'yan ga baka da kowace irin matsala ta da za a ce ka sha magani, amma kana da matsala wadda take sada ka da ƙwaƙwalwa da take kai ka ga halitta ta ga halaka. Su ne waɗanda za a gani rayuwa irin waccan mai sa da na sani, da rayuwa wadda zuciya wadda busassar zuciya ce, da zuciyar da adda ciyo, da zuciyar da Allah subhanahu ta'ala ce ya yunƙe ta, na qaba'u ala qulubihim, an kulle su, an imani bai shiga ciki. Ga kalolin rashin lafiyar zuciya sun yi kusan kala 10 wani abu, duk ƙur'ani ya ambace su. To saboda haka sai ka san cewa zuciyarka ashe wani irin network na wani junction na wanda kowa zowa yake. To ka yi ƙoƙari wace zuciya za ka rinjaye suwa, ita ce nafsin lawama, zuciyar da take hana ka aikata mugun abu. To duk sanda ka ga cewa zuciyar da take hana ka mugun abu ta zo, amma ratun bisu idan ita da sauran sun zo, to sai ka iya ƙoƙarinka na taimaka ma wannan nafsin lawama don ku rinjaye. In wayancan sauran suka rinjaye a kanka, hallaka za ka yi. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. To wannan da sun ka waye gari suna da na sani, to sai ya kasance ammaratun bisu in ta hana su su tuba. Saboda akwai mutanen Annabi Yunus da sun ka saba ma annabinsu, annabi har ya zuciya ya tayate, bayan ya tayate sai Allah ya taimake su, nafsun lawama sai sun tarrin jaya, sai sun ka tuban ma Allah. Kamin a halakar da su, Sai Allah subhanahu ta'ala ya yi musu bayan har annabi ya taya ce, sai Allah ya jarabce shi, an ka faɗa mishi cewa ai mutane ne bayan ya wuce sun yi imani, to su wa'annan sai sun ka kasa yin imani da irin wannan. To kiran mu nan dama ya ana wazi fiqhun da a cikin shine, to kai iya ƙoƙari duk sadda ka ga cewa zuciyarka na nuna maka aikata mugu abu, wata tana nuna maka kaza, yi ƙoƙari ka taimaki wannan wadda ka nuna maka ka aikata, sai ka taushe, sai ya kasance cewa kai ba kai koyi da halin wa'ancan ba. To wannan shine fiqhun da zaka tsago cikin wannan, saboda abin da ya faru kenan da 'ya'ya annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da guda ya ce la'aqatulannak, Qabila ya ce ma Habila la'aqatulannak, ya ce in qala la'aqatulannak inna ma yataqabbalu Allahu min ibadihi almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ka gani, sai nafsin lawama sai ya ce to kai ko da ka sa hannunka ka kashe ni, ni ban sa hannuna in kashe ka. Ita waccan zuciyar nafsin lawama tana sa ka ji tsoron Allah, sai ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin, ina jin tsoron Allah ubangiji talikai. Sannan sai ya ce inni faqataltu faqala inni akhafu Allah rabbal alamin, ya ce la'aqatulanna qala inna ma yataqabbalu Allahu min ibadihi almuttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Yace ni ina nuhin in kai zuciyarka ta ƙi kwantaroluwa ka kasa tsaye da ita, to sai ka kwashi zunubaina da zunubanka. An tabu bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar, sai ka zama cikin an wuta. Fa qawwa atlahu nafsuhu qatla akhihi. Kaga wata zuciya ita kuma, ita ma sai ta zo wajen contributing, zuciya wadda taka to dawi wadda take ƙawata maka. Fa qawwa atlahu nafsuhu qatla akhihi, sai zuciyarsa ta ƙawata masa kashi dan uwansa. Fa qatalahu, sai kashe shi. Fa asbaha min al khasirin, sai waye gari cikin wayanda sun kai hasara. Sai ce ya wailata a ajastu an akuna misla hazal gurab. Sai Allah aiko da wasu hankaki guda biyu sun kai wada, guda ta kashe guda, ya rasa sai ga guda ta ɗauki guda ta turbude guda. Sai ce oh, to yanzu ya ɗauki ɗan uwan nashi yana ta yawo da shi ko ina, yana yawo da shi ko ina, ya rasa yadda zai turbude shi, gashi ya yi hasara, tashi mu ta yi, ya bai iya tashi, bai taba ganin mutuwa ba, yanzu ga zuciyar ta ƙawata mishi ya kashi dan uwa ne, bai sai da zai ba. Sai Allah fa ba asallahu guraban, sai Allah aiko da hankaka guda biyu, ya bahasu fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Sai sun ka kama hada, sai guda ta kashe guda, sai yana kallo da guda ta kashe guda, sai guda ta tona kabari ta yi gina, sai ta turbuɗe guda, sai ce oh haka aka shi ma sai toye tono sai ruwa dan wane. Fa asbaha minan nadimin, shine mahallin shahid. Sai ya waye gari yana inda na sani, saboda biye ma contributing na waccan rayuwa wadda take ta ɗau'i na rayuwa, ta taimaka maka ta jujjuya maka rayuwa, da waccan nafsun amaratun bisuyi ta taimaka, sun karin jaye nafsun lawama, sai kuma ya kashe ɗan uwan nashi. Fa asbaha minan nadimi, sai waye gari yana da na sani. To shine nan su ma sa qala amma qalilan la yusbihunna, can ma an ka ce fa asbaha minan nadimin, yau waye gari yana da na sani, nan ma la yusbihunna nadimin, sai sun za su waye gari suna yin da na sani. Wannan yana nuna maka duk wanda ya bi son ransa sai ya yi da na sani, da na sani kuma lokacin da ba ta da amfani. Dan da dukkan aikata kan ji kana da na sani, to ka riga ka samu kanka matsala. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu da yin da na sani. Shine ya ce qala rabb fa akhazatuhum as-sayhatu bil haqqi, sai Allah subhanahu ta'ala ya sa tsawa ta kama su bil haqqi, wadda ta cancanta da lahinsu, daidai da lahin da sun kai, daidai da haka nan. Wasu malamai sun ce an sa mala'ika Jibril ya daka musu tsawa, yana daka musu tsawa gaba ɗaya sun ka halaka. Kun san, ku dubawa yanzu idan ka kalla Mala'iku masu control ɗin ruwa. Ka duba yadda in an kai cida wani lokaci aka jin kuma ba tsawa suke ba, in an kai cida yadda kake jin gari ya ɗoka, ballanta a ce maka mala'ika ya afka maka tsawa, ai duk duniya sai kowa ya mutu. Shine ya ce tsawa ta kama su, ai akhazatu musayhatul azaba, sai tsawa ta azaba ta kama su. Kuma tsawa da ta kama su, adalci Allah ya musu daidai da zaluncin da sun kai, daidai da haka nan Allah subhanahu ta'ala ya sa tsawa ta kama su. Faja'alnahum gusa'a, sai sun ka waye gari suna duddugagu, sun ka koma kire-kire, sun ka waye gari suna, ya an ka ce gusa'a, kun san ina an kai ruwan sama? Idan an kai ruwan sama sosai, sai ruwan sama sun ka jawo hakukuwa, sun ka jawo yayi daban-daban. Idan ruwa sun ka kwanta, ƙarshen ruwan nan ba ku ganin hakukuwa, za ku gani da itace da 'yan ledodi da wace komi za ka gani. To haka Allah subhanahu ta'ala ya mai da su gusa'a, ya mai da su ƙirarra, ya mai da su duddugaggu gaba ɗai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su gaba ɗai. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa bu'dan liqaumin zalimin, fa bu'dan, rahama Allah ta nisanta, liqaumin zalimin, ga mutane waɗanda suke azzalumai. Kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa amma adun fa uhliku bi tagiya. Ka gani, Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su da tsawa, sai Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su gaba ɗaya.
Alhamdulillah, ya kaci abin da ya samu kenan a cikin shirin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda mukan ɗauko muku a shiyar Dambo a gidan yamma. A madadin 'yan Malam Rabi'u Yusuf Mode da ya fassara, da kuma Honorable Badamasi Ibrahim Kamarawa, turakin Kamarawa, da ya ɗauki nauyin a kawo muku wannan shirin a matsayin tasa gudunmuwa ga yaɗa addinin Allah. MD iPhone Hospital da ke Albarka Modern Market, Hajiya Halima Sabuwa Sokoto. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da mafificin alkhairinsa. Nuhu Bakar Dambuwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir.